Dole ne ya nisance su. Ba yadda za a yi ka nisanci abu kuwa idan baka san shi ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kafa mana sharaɗi game da su, kuma ya sifanta bayinsa muminai kan cewa suna nisanta su. Sharaɗin da Allah subhanahu wata'ala ya kafa mana shine: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah ya ce in dai kun nisanci manya-manyan zunuban da aka hana ku, to mu kuma za mu kankare muku ƙanana-ƙanana, kuma za mu shigar da ku mashiga mai girma. Allah ka shigar da mu da rahamaka. Allah ya sifanta muminan ƙwarai da cewa ba sa aikata manyan zunubai. Walillahi ma fis samawati wa fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. A wani wajen ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Allah madaukakin sarki ya ce mulkin sama da ƙasa duka na Allah ne, kuma lallai zai sakawa waɗanda suka yi mummunan aiki da irin abin da suka aikata, waɗanda kuma suka yi kyakkyawa zai saka musu da mafi kyau. To su waye waɗanda in sun yi kyakkyawa za a saka musu da mafi kyau? Sai ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahish, kuma suke nisantar alfasha. Sai ce illal lamam, sai dai ƙananan zunubai. To kaga kenan dukkanin ɗan adam yana da alaƙa da manyan zunubai, alaƙa ta ya san su don ya guje su, alaƙa ta ya san su ko ya san su shi yasa baya aikata su. Manya-manyan zunubai daga sunansu kaɗai zai nuna maka cewa akwai ƙanana, domin idan aka ce kaba'ir jam'i ne na kabira, to ita kuma kabira tana da kishiya, ita ce saghira. Da haka zunubi akwai babba, akwai ƙarami. Malamai sun sanya ƙa'idoji da ake gane manya-manyan zunubai da su, domin lissafin su ya rikitar da yawa daga cikin malamai. A wata ruwaya Abdullahi ɗan Abbas ya ce sun kai 70, a wata ruwaya ya ce 7 ne. Alhafizu Zahabi a cikin littafin Alkaba'ir wa Tabyinul Maharim, wanda littafi ne da aka rubuta shi aka tattara bayani akan manya-manyan zunubai a cikinsa, ya ce maganar cewa 70 ne ko 7 ne duk ba ta wannan ake ba, za su iya wucewa. Ƙa'idar kawai shine kamar yadda malamai suka ce, ana gane babban zunubi ne ta hanyoyi guda uku zuwa huɗu. Hanya ta farko, Allah subhanahu wata'ala ya tsine akan aikata aiki, to wannan tsinuwar tana nuna aikin babba ne, ma'ana babban zunubi ne ba ƙarami ba ne, domin Allah baya tsinuwa akan ƙaramin al'amari, wanda tsinuwa ma'anarta shine kora da nesantawa daga rahama, irin yadda Allah ya wa shaiɗan sakamakon laifin girman kai. In yattabi'una min dunihi illa inatha, in yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida, sai ce la'anahu Allah wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa. Shaiɗan yayi girman kai, ya kiye wa Annabi Adamu sujada. A ƙarshe sai Allah ya tsine masa, ma'ana ya kore shi daga rahamarsa, ya nisanta shi daga rahamarsa. To akwai da yawa daga cikin waɗanda suka aikata laifuffukan da zaka ji Qur'ani yana tsine musu, kamar munafukai, inna Allaha la'anal kafirina wa a'adda lahum sa'ira, ko kamar kafirci munafikai ya ce la illam yantahi al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madina lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin. Da haka kaga wannan ya nuna kafirci babban zunubi ne, domin Allah ya tsine wa mai yin sa. Munafurci babban zunubi ne, Allah ya tsine wa mai yin sa. To haka nan ƙarya, thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wannan sifa daga cikin ko sharadi daga cikin sharuɗan da ake gane kabira kenan. Allah ya tsinuwa akan abu. Na biyu, Allah ya alƙawarin sanya mutum a wuta idan ya aikata laifi. Idan ya ce duk mai yin kaza zan sa shi a wuta. Wannan ya nuna laifin ba ƙaramin laifi ba ne, babba ne. Domin Allah da rahamarsa da jin ya tumbatsa. Wanda misalai suna nan da yawa a cikin Ƙur'ani da a cikin hadisai. Duk wanda ya kaza Allah zai jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu har zuwa ƙarshe. Na biyu ko na uku shine Allah ya yi fushi da wanda ya aikata laifi kaza. To wannan fushin yana nuna cewa laifin babba ne, domin Allah baya yin fushi akan ƙaramin laifi. Kamar ayar da na karanta mana a baya, dangane da kisan kai, Allah ya yi magana akan wanda ya yi da gangan, ya ce Allah ya tanadar masa wuta kuma ya tsine masa kuma ya yi fushi da shi. To haka nan abu na ƙarshe shine Allah Maɗaukakin sarki mun faɗi yawa sai haddi. Ma'ana duk mutumin da ya aikata wani laifi sai shari'a ta ce a yi masa haddi, wannan ya nuna laifin ba ƙaramin laifi ba ne, babban laifi ne. Kamar sata, Allah ya ce idan mutum ya yi sata a yanke masa hannu, yanke hannun nan haddi ne. Wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma. Kamar zina, Allah ya ce namiji mazinaci da mace mazinaciyar da ba su taɓa aure ba, in sun yi zina za a yi musu bulala ɗari ɗari. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To da haka waɗannan sifofi ko waɗannan abubuwa guda huɗu duk inda kaga sun tabbata a laifi, to ya nuna laifin babban zunubi ne. Wani lokaci Allah yakan ce a yi ɗaya, wani lokaci ya ce a yi biyu, wani lokaci ya rubdugu ya ce a yi duka. Kamar a misalin ayar kisan kai bisa ga ganganci, kaga ya faɗi wuta, ya faɗi tsinuwa, ya faɗi fushi, an gane ko? Kuma duk akan laifi ɗaya. To idan mutum ya fahimci waɗannan ƙa'idojin zai fi masa sauƙi sama da ya kiyaye adadin lambobi wanda aka samu a cikin hadisai dangane da adadin zunubai manya-manya. Domin malaman usulul fiqh suka ce shi adadi baya nuna iyakancewa, domin mafhumul adadi la yadullu ala al-hasr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya cewa abu kaza kaza ne, wani lokaci kuma kaga ya ƙara. Kamar a hadisin da ya ce ba wanda ya magana a tsumman goyo sai mutum uku, ya faɗe su kuma a wani waje ya sake ƙarawa.
To haka ma a hadisin mubiqat, manya-manyan zunubai, hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim da Abu Dauda suka fitar. Annabi ya ce ijtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai. Kaga a nan ya ce da su bakwai, amma a wani waje ya ƙara. Ga hadisin Abu Bakra as-Saqafi, An-Nufayyi ibn al-Harith, Allah ya ƙara masa yadda. Zala ce ala ukhbirukum bi akbaril kaba'ir salasan, bana gaya muku manya-manyan zunubai ba guda uku. Manya-manyan zunuban da annabi ya faɗa guda uku a nan, zaka samu wasunsu akwai a cikin wancan bakwai, wani kuma babu. Domin a cikin wayancan guda bakwan babu uququl walidaini, saba wa iyaye biyu, amma a wannan sai ya ƙara da shi. Na farko ya ce al-ishraku billah wa uququl walidain, wa kana muttaki'an fajalas faqala ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. To daka a can an ce bakwai, a cikin bakwan babu saba wa iyaye, a cikin bakwan babu qawlu zur, faɗar ƙarya. To kaga kenan idan an ƙara biyun nan da babu a bakwai sun zama nawa? Tara. To kuma zaka samu akwai wasu ma da ba a ambata ba. Shi yasa Abdullahi dan Abba zai ce duka idan ka kakkalato ka tarkato za su iya kaiwa 70. To amma dai kamar yadda na gaya mana, malamai sun ce za ma su iya wucewa. To amma mu ɗauki hadisin sab'al mubiqat a matsayin su zame mana abin da za mu sharhi akai a taƙaice. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu ruwayoyi na hadisin an tambaye shi ne waɗanne zunubai ne mafiya girma kuma masu halakarwa. To shine sai annabi ya gaya wa sahabbai, sai ya ce guda bakwai ne. Na farkon su sai ya ce al-ishraku billah, sanya wa Allah kishiya, yi wa Allah shirka. An gane ko? To ita ko shirka girmanta ya kai girma ta fuskar muni, babu zunubi mafi muni ta fuskar girma da ya kai shirka. Shi yasa a duk inda annabi yake lissafa manyan zunubai akwai shirka, kuma ita ce lamba ta ɗaya. Kuma da Allah subhanahu wata'ala ya ce mumine ba sa aikata manya-manyan zunubai, to farko ya ce ba sa shirka. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun. Daka shirka ita ce mafi girman as-saqafi, nan ma ita ce ta zo a farko, al-ishraku billah. To haka nan a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, shi ma wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi ayyu dhanbi a'zam, wani zunubi ne aiki daga cikin ayyuka na ibada wanda Allah kadai ake yi wa sai ka yi shi ga wani, wannan wanin ko manzo ne daga cikin manzanni, ko annabi ne daga cikin annabawa, ko mala'ika ne daga cikin mala'iku, ballantana wanda yake ƙasa da haka. Mu kalli cikin ulul azmi minar rusul, akwai waɗanda aka yi shirka da su, amma tare da girmansu Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale wannan shirkar ba, domin dan ka kasance ɗaya daga cikin manzanni baya ba da damar a bauta maka, domin haƙƙin bauta na Allah ne shi kaɗai. Cikin mala'iku, balma shugaban mala'iku shine mala'ika Jibril, akwai waɗanda suke bauta masa, amma duk da tsarkin mala'iku haka bai hana abin da aka yi musu na sanya su kishiyoyi ga Allah ba ya zama laifi. Waɗanda suke bauta wa annabawa su a tsammaninsu Matsayin annabawa ai ya kai a ce suna kaza irin wanda Allah ke yi. Matsayin annabawa ai ya kai su ma a bauta musu, wanda kuma ba haka ba ne ba. Tabbas annabawa suna da matsayi, suna da martaba, suna da daraja a wajen Allah, amma ita dai bauta haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Allah da kansa shi yayi wa mala'iku kirari da yabo, ya ce bayi ne masu girma, masu daraja, ba sa saɓa wa Allah. Ya yabe su, ya kururuta su, amma tare da haka da aka bauta musu, Allah ya yi faɗa kuma ya ce waɗanda suka yi musu bautan mushrikai ne. Da haka malamai suka ce mu lura da kyau a babin shirka, da wanda ya bauta wa annabi cikin annabawa ko manzo cikin manzanni, ko da yana cikin ulul azmi minar rusuli kamar Annabi Isa, da wanda ya bauta wa kyankyaso, duk abu ɗaya suka yi, sunan abin me? Shirka, kuma duk wuta Allah zai sa su. To amma cikin abin da shedan yake rudar masu shirka, su lokacin da suke shirka ba sa kallon girman laifin, sai suke kallon wanda suke yi wa. An gane ko? Yanzu idan ka ce da wanda ya bauta wa manzo daga cikin manzanni da wanda ya bauta wa kyankyaso, shi abin da zai ɗauka ka kwatanta manzo da kyankyaso, wanda kuma ba haka ba. A'a, aikin na shirka shine daidai, amma ya za a yi a ce da manzo da kyankyaso ɗaya suke? Ba haka ba ne. Haihat. Shi yasa ku kalli masu bautar Lata da Uzza da Manata, mushrikai Allah ya kira su. Masu bautar Annabi Isa su ma ya sunan su? Mushrikai Allah ya kira su. Masu bautar mala'iku me Allah ya kira su? Mushrikai Allah ya kira su. Duk aikin sunansa ne shirka. Kuma duka Allah ya haɗa ya kafirta su. Ubangiji ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wama umiru illa liyabudu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikuna. Allah ba kuma zalla ce dan aljanna ne. Ashe hakan tana yiwuwa kenan. Kuma zai iya yiwuwa mutum yana sallah amma yana shirka? Yana yiwuwa. Yana azumi amma yana shirka? Yana yiwuwa. Yana zakka amma yana shirka? Yana yiwuwa. Ubangiji ya ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Da yawan ko sun ce sun yi imani da Allah, ƙarya suke, suna shirka. To da ka lalle ya ƴan uwa mu sani shirkan nan ita ce mafi haɗari ga ɗan adam, domin ita ce abin da idan mutum ya mutu yana yi, duk rahamar Allah, duk tausayinsa, duk jin kansa, amma ya ja layi. Ya ce duk wanda ya mutu yana shirka, wannan rahama sai dai ya ji labari, amma ba za ta shafe shi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Iyaye masu albarka, ku karantar da 'ya'yanku tauhidi, ku koya musu sanin Allah, ku nuna musu haɗarin shirka, kuma ku umarce su da su guje ta. Duk wani uba mai hankali da tunani zaka samu wannan abin yana damunsa a ransa, kuma yana kiran 'ya'yansa da duk wanda zai iya kira don ya ga ya nisanta shi da shi, kuma yana sa su a cikin addu'a. Mu ɗauki Annabi Ibrahim. Wasiyar Annabi Ibrahim ga 'ya'yansa shine ka ai shirka. Wasiyar Annabi Yaqub jikan Ibrahim, tare da ba su zamani ɗaya ba, amma wasiyarsu ta zama iri ɗaya. Allah ya hakaito mana: wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yana daga cikin bakan damiyar addu'ar Annabi Ibrahim wacce Allah ya hakaito mana ciki, yana cewa wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Allah ka nesanta ni da ‘'ya'yana daga bautar gumaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koyar da yara ƙanana abin da ya shafi tauhidi. Hadisin Tirmizi, Annabi ya ce da Abdullahi ɗan Abbas, ya gulam inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billah. To haka nan Allah ya gaya mana Luqmanul Hakim, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. To yana daga cikin abin da yake yaɗa shirka a cikin al'umma, sakacin iyaye wajen karantar da 'ya'yansu tauhidi. Domin karatu na farko yaro yakan fara samun sa ne daga gida. Da haka iyaye masu albarka, a koma a gyara tsari da salon tarbiyya, lallai a shigar da topic ɗin umarni da tauhidi da kuma hani ga barin shirka. To haka nan makarantun islamiyya a yanzu zaka ga an zage dantse, yara suna ta haddace Qur'ani, suna iya tajwidi, suna iya qira'at, amma inda matsalar take kuma ba a yi musu magana akan tauhidi. Da haka lalle a koma a gyara salon karatu. Idan tauhidi ya tsayu, komai ya tsayu. Idan tauhidi ya samu matsala, ba abin da ba zai rikicewa al'umma ba. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya ce gaba ɗaya saƙon da Allah yake so ya isar a duniya a cikin Alƙur'ani, iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in. Duk karabkiyar da kaga Allah madaukakin sarki yana yi cikin kawo kissar annabawa, an yi wa wane kaza, wane yayi kaza, an kifar da su wane, su wane an musu ambaliyar ruwa, duk saƙon fa ɗaya ne. Garin a tabbatar da iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in. Da ka saƙon Qur'ani gaba ɗaya Fatiha ta ɗauke shi, ita kuma Fatihar gaba ɗaya saƙonta iyyaka na'budu ne wa iyyaka nasta'in. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai gaya mana mafi girman zunubi, mafi haɗari, mafi kaiwa zuwa ga halaka, domin kalmar mubiqat, Imam an-Nawawi ya ce muhlikat, masu jefawa a halaka. Na farko sai ce al-ishraku billah, shirka. Da haka ya ƴan uwa mu nisanci shirka. Ba wani wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce shi yafi ƙarfin shirka, baka fi ƙarfin ta ba wallahi. Yadda zai nuna maka cewa virus ne, ba wanda yake tsallake shi sai wanda Allah ya tsallakar. Allah ka tsallakar da mu. Irin yadda annabawa suke dagewa da tada hankali da yi wa Allah magiya ne ya tsare su daga sharrinta, saboda sanin illata da suka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'insa kullun yana fadar Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Allah, ina neman tsarinka daga in yi maka shirka alhalin ina sani. Ashe kenan mutum yana iya yin shirka a alhalin ya sani. Sai ce wa astaghfiruka lima la a'lamu, kuma ina neman tsarinka daga shirkar da ma ban santa ba. Domin akwai shirkar da take boyayya, ba ma kowa yake iya saninta ba, shirkul khafi. Akwai shirkul alfaz, kalmomi su kama bakin mutane ba su ma ankara ba, amma ba su san shirka suke ba. Irin wannan kalmomin in ka karanta rayuwar annabi da sahabbai, haka ya rinka bi daki daki yana tsaftace su daga su. Kamar rantsuwa da wani Allah. Manzo Allah ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Duk wanda yake rantsuwa da wani Allah shirka yake yi. Abdullahi dan Umar ya ce wata rana babana Umar ana tafiya cikin ayari da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai zai rantsuwa sai ya ce wa abi, na rantse da babana. Umar ya rantse da babansa saboda bai sani ba, bai ɗauka rantsuwa da wani Allah shirka bace. Amma manzo Allah ya ce ayyuhan nas la tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Manzo Allah ya gyara ya ce ya ku mutane, ku daina rantsuwa da iyayenku. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya ja bakinsa ya shiru. To idan Umar da girmansa da darajarsa shirka takan iya fadawa bakinsa ba tare da ya sani ba, sai annabi ya gyara masa. To ina da ni ina da kai, mu muka fi cancantar a yi mana wannan gyara. Da haka mi hattara, kar ka ji cewa ai ni dan izala ne, ai ni Ahlus sunna ne, ai ni basalafe ne, ni ba zan yi shirka ba. A'a, Ga shugabannin Ahlus sunna, shugabannin salafawa, shugabannin ƴan izala. In aka ce Umar, ai magana ta ƙare. Da ka mi hattara. Laifi na biyu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasihiru, da tsafi. Tsafi, Bahaushe ce gaskiyar me shi. Wasu surkulla ne da siddabaru da wasu sumbatu da wasu ƙulle-ƙulle da wasu tofe-tofe da ake yi don manufar su samu wani, kuma suna iya samu da izinin Allah. Sihiri ba ƙarya ba ne, yana da haƙiƙa, yana yiwuwa, amma fa ba yin kansa yake ba sai da wa? Sai da yardar Allah. Kuma sihiri ƙaulan wahidan kafirci ne. Shi yasa Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaimana wa ma kafar Sulaimanu walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Sun bi abin da shaidanu suke faɗa game da mulkin Annabi Sulaiman. Allah yana nufin Yahudawa. Shaidanu a nan wasu malaman tafsiri suka ce batattun malamai, shaidanun malamai, su Allah yake nufi da shaidanu. An gane ko? Daka su Yahudawa sun bi batattun malamansu waɗanda suke suka ga Annabi Sulaiman bayan shuɗewarsa. Suke cewa ai duk abin da Sulaiman ya yi na mulkar aljanu da mulkar tsuntsaye da mulkar ƙwari wani sirri ne da shi, wani laƙani ne da shi, ba mu'ujiza bace, ba annabta bace. Haka kuma in kuna so ku zo mu ba ku wannan laƙanin, mu ba ku wannan sirrin. To shine sai Allah ya wanke Annabi Sulaiman ya ce ƙarya suke yi. Wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafirta ba. Malaman tafsiri suka ce a nan a madadin Allah ya ce wa ma sahira Sulaimanu, Sulaimanu bai yi sihiri ba, sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu bai kafirta ba, dan Allah ya nuna mana sihiri kafirci. Sai aka faɗi sakamakon da makomar a madadin a faɗi suna. Bisa ga ijma'in malamai, sihiri koyarsa da koyar da shi kafirci ne. Shi yasa wasu malamai suka ce babu wani ilimi mara amfani a duniya sai ilimin sihiri. Shine Allah ya ce wa yata'allamuna minhuma ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Suna koyar abin da yake cutar su baya amfana su. Kuma wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Saboda koyar nasa kafirci ne. Hadisi ya cikin Sahih Muslim daga ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan lan tuqbal lahu salatan 40 yawma. Duk wanda ya je wajen boka sai yayi kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓa ba. Kwana 40. To abin tsoro idan ya mutu a wannan kwanakin kuma fa me makomarsa? Wannan kuma kawai zuwa ne, ba wai ya ce yi kaza ko bar kaza ba. In ku abin ya wuce haka, har da ka je wajen bokan sai ya ce maka yi kaza sai ka yi, ko bar kaza sai ka bari, to ka bar musulunci. A wani hadisin annabi ya ce man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu fi ma yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen boka ko mai duba ko ma mai menene cikin ire-iren waɗannan ya gaya maka magana ka yadda, to ka bar musulunci. Da ka sihiri yana da haɗari ƙwarai, mu kiyaye shi. Idan aka kama boka ko matsafi a zamanin sahabbai ko mai duba, an gane ko, ko mai istihara carbi, duk ɗaya ce, ku daina wani kwacin ko abin da za ku ji ana cewa shehu mai asararu, duk mai asararu matsafi ne, ƙarya ne, ba wani asararu. Duk ire-iren wannan gayyatsiyar idan aka kama su a zamanin sahabbai kashe su ake, hukuncin kisa ne.
Sayyidina Umar ya ce haddu sahiri qatlun bisayf. Hukuncin matsafi kashe shi ake da takobi. Saboda me? Saboda Allah kaɗai ya san adadin abin da matsafa suka kashe na rawuka, ko dai na mutane ko na dabbobi ko na ƙwari. Wani lokaci tun suna cewa a samo kaza mai roɗi-roɗi, mai wake-wake, tun suna cewa in an yanka a ci, za su zo suna cewa a yanka a binne kar a ci. Tun suna cewa a yanka ta gaba, za su zo su ce a yanka ta ƙeya. Wani lokaci su ce a yanka a tsallaka a bashi haka. To wannan kaga kaza da rago da sauransu kenan, su ana ci. To ana nan in tafiya tai tafiya sai a ce to a fara kawo biri, a kawo kura, a kawo damusa, a kawo zaki. An fita daga dabbobin gida ma an koma na ina? Na dawa, saboda bala'i. To ana nan ana nan sai a fara kawo jarirai sabuwar haihuwa. Sai a fara cewa a nemo budurwa bajin wacce bata taɓa sanin ɗa namiji ba, a yanko farjinta, a yanko mamanta ɓangare kaza, a ƙwaƙule idanta. Irin wannan Allah kaɗai ya san adadin da bokaye suke kashewa. Ka ga nakasassu ba su tsira ba daga sharrin matsafa. A ce zabiya a nemo shi. Da muna ganin zabiyoyi, yanzu ko ina suka shiga oho. Mai kusumbi shi ma ba su bar shi ya zauna lafiya ba, mai ɗingishi ba su bar shi ya zauna lafiya ba. To jira muke yi sai sun cinye mu? Ko bature ce ya kill your killer before he kill you. Shi mutumin da aka san makashi ne, to kashe shi ake kafin yayi kisa, ba jira ake sai yayi kisan ba. Amma irin wannan hukunce-hukuncen a hannun hukuma suke. Da haka a ka'idar musulunci haka ya kamata. Abin da zai baka mamaki, illar da ɗariƙun sufaye suka yi wajen yaɗa sihiri a cikinmu, Allah kaɗai ya sani. Muna faɗar wannan min babin tahaddus bi ni'matillah, tahaddusan bi ni'matillah. Ba za ka samu ahli sunna boka ba, ba za ka samu ahli sunna ɗan damfara ba, ba za ka samu ahli sunna duk wannan gayyatsiya ba. Saboda lalacewa fa, saboda tsabar yadda suke yaɗa sharri, mutane su yi satar shanu a daji, su yi kidnapping, su tara kuɗi, wai kuma wai watan maulidi ya zo, su zo su dasa maulidi, kuma su gayyaci wani shehi. Wai har saboda bai da kunya, wai ya ce kuma kar su daina su shiga izala, su ci gaba. Da su shiga izala gwanda su ci gaba da kidnapping. Kuma wai irin waɗannan shehunan ana zara musu ido. Yanzu yau wani shehi da ake ta hayaniyar an kama shi, sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro ba ne, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takeici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike sai suka gano cikin yunkurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin yayi nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi wai ka tattara bokaye wai su yi tsafi wai a kifar da gwamnati. To kaga wannan yana daga cikin abin da kullum muke faɗa, ya kamata su sufaye masu hankalin cikinsu su gane ɓarnar da suke wanda da kayi ya kankare duk zunubi. Akwai wani lazumi in ana yin sa ma sai ana ka ba irin zunubi, dan in ba haka ba shi cinye lada yake yi. Wace iriyar shegantaka ce? Manzo Allah yana ku nisanci masu halakarwa, kai kana cewa ai zikiri a aikata halaka? Allah ya shiryar da mu. Zaka ya ƴan uwa mu guji sihiri. Sihiri ba firgita ka. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Shi yasa manzo Allah ya ta gaya mana azkar. Idan kun yi kaza kun yi kaza, tsafi ba zai ci ku ba, sihiri ba zai ci ku ba.
Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah ya ce ta'allamu suratul baqara fa inna ta'allumaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-baqara. Manzo Allah ya ce ku koyi suratul baqara, ku rinka wuridin suratul baqara. Koyi suratul baqara alkhairi ne ga dukkan musulmi. A same ka a matsayin musulmi amma baka iya karanta suratul baqara ba, kai asara. Manzo Allah ya ce wala yastati'uha al-baqara. Yan zaman banza ba sa iya koyan suratul baqara. Duk mutumin da ka gan shi bai iya suratul baqara ba cikin musulmi, don an ce ina zaune gari banza nuna shi, ko shine shugaban kasa. A yaren musulunci zaune gari banza ne. A wata fassarar ta malamai suka ce kalmar baqala ana nufin sahara. Matsafa ba sa iya ja da mai wuridin suratul baqara. In dai kana wuridin suratul baqara, duk tsafin mai tsafi kafi ƙarfin sa, Allah zai tsare ka. Domin manzo Allah ya ce inna ash-shaytana yafirru min al-bayt alladhi yuqra'u fihi suratul baqara. Shedan ma baya iya zama a gidan da ake karanta suratul baqara. Kar ka bari kwana 5 ya wuce gidanka ba a sauke baqara ba. Ku kiyaye wannan. Laifi na uku sai manzo Allah ya ce qatlun nafs, kisan kai. Ko shakka babu kisan kai ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Ubangiji ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe ran da Allah ya haramta kashe ta sai dai inda haƙƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allah. A wani hadisi ya ce la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath. Baya halatta zubar da jinin musulmi sai dai in ya aikata ɗayan uku. As-sayyibu zani, mutumin da ya taba aure namiji ko mace sai ya zina, hukuncinsa shine kisa ta hanyar rajamu. An-nafsu bin nafsi, mutumin da ya kashe rai a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni har izuwa ƙarshe. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Na uku sai manzo Allah ya ce at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, mutumin da ya ridda to shi ma kashe shi ake. Man baddala dinahu faqtuluhu. To idan ba wannan ba, rai tsararriya ce, kararriya ce, katangaggiya ce. Allah ya haramta kisan kai. To da ka kisan kai yana daga cikin manya-manyan zunubai, shine mai daraja ta uku kamar yadda ya zo a wannan hadisi. Abu na huɗu sai manzo Allah ya ce wa akalur riba, sai cin riba. Riba malamai suna da saɓani mai yawa a wajen ta'arifin riba, gwargwadon saɓanin mazhabobi. To amma dai kalmar riba a larabci tana nufin ƙari da haɓaka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa taral arda hamida fa idza anzalna alaiha alma'a hatazzat wa rabat, bima'ana izdadat. Daka riba bima'ana az-ziyada. Wama ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'inda Allah. Wama ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Riba tana da nau'uka guda uku. Akwai abin da ake kira da riban fadli, akwai abin da ake kira da riban nasi'a, da sannan kuma akwai abin da ake kira da riban fahish. Riba tana shiga ne jinsin abubuwa guda biyu wanda ake cinikayya da su ta hanyar ƙarin ɗaya akan ɗaya, ko dai ta shiga ta hanyar ƙari ko ta hanyar jinkiri. Misali, a da ana ciniki ne na ban gishiri in baka manda a mafi yawa, ba ciniki ne na kuɗi da kaya ba. To duk abin da jinsinsa iri ɗaya ne, To ba a yadda ba idan za ku yi ciniki na musanye ɗaya ya fi ɗaya. Gero da gero in za a yi sauyi a yi daidai da daidai. Masara da masara, wake da wake, duk da akwai tsoho akwai sabo. Shinkafa da shinkafa, duk da akwai 'yar gwamnati akwai 'yar Hausa, amma duk shinkafa sunanta me? Shinkafa. To za ka samu a da idan wani yana son shinkafa 'yar gwamnati ko yana son shinkafa ta tuwo, to sai ya ɗauko misalin kwano ɗaya na shinkafa 'yar gwamnati, 'yar Hausa, sai ya taho kasuwa, shi kuma sai ya ce a bashi kwano ɗaya da rabi. An gane ko? To sai ya zama abin da ya bayar ya bambanta da abin da aka bashi, kai ko da shi ya ƙara ko aka ƙara masa duk abin ɗaya ne. To wannan dangane da abin da ya shafi kayan abinci kenan, ko kayan da ake aunawa ko kayan da ake gwadawa. To haka nan musanye na kuɗi, zinare da zinare ba a yin tafaduli, azurfa da azurfa ba a yin tafaduli. Shi kansa zinare da kuke jin ana cewa zinare, ai zinare ba iri ɗaya ba ne, zinare suna ya tara. Akwai kima da take bambanta tsakanin zinare kaza da zinare kaza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a yi canjin zinare ko azurfa, wanda a yau zinare da azurfa suna da wakilai, su ne kuɗi na takarda, naira da naira ce, dala da dala ce, saifa da saifa ce, riyal da riyal ne. In dai za a yi musanye to a yi yadan biyadin mislan bi mislin, hannu da hannu, daidai da daidai. To amma manzo Allah ya ce fa iza ikhtalafa al ajnasu fabi'u kayfa shi'tum. Idan jinsi ya bambanta to wannan ku yi ciniki yadda kuke so. Idan mutum ne yake son a bashi dawa yana da wake, to dawa da wake daban. Da haka a nan zaka iya ba da dawa kwano 100 a baka wake ma kwano 5. In ka yarda shikenan, shari'a bata hana ba. Idan shinkafa ce da masara, wannan akwai bambanci. Zaka iya ba da shinkafa kwano 10 a baka masara buhu 100. In ka ga dama, shari'a ba ruwanta. Amma in dai shinkafa da shinkafa ce, to ba maganar ƴar gwamnati da ƴar Hausa, ba maganar sabuwa da tsohuwa. In dai gero da gero ne haka. To haka nan wajen canjin kuɗi, idan naira ce da dala, wannan duk yadda kasuwa ta kama a siyar. Amma dala da dala duk dala ce, naira da naira duk naira ce. To zaka ga da yawa daga cikin mutane za a kawo maka bandir na 'yan dubu-dubu sababbi, ba 100,000 ba kenan, kai kuma sai ka ba da 110,000 tsofaffi. Wannan yana faruwa, wannan riba ce, ko silai 5 aka ƙara, ko silai 5 aka ƙara, da haka mu kiyaye wannan. To amma naira da dala wannan da bambanci, saifa da naira wannan da bambanci, naira da riyal wannan da bambanci. Ina fata an gane. To sannan abin da ya zama wajibi mu sake kula da shi a riba shine jinkiri, nasi'a. Mutanen da suke sana'ar canji, yanzu ka ba da naira 100, kai kuma a ce to sai gobe za a turo maka dala 10, canjin naira 100 nan, to nan ma riba ce. A harkar canji dole ne a yi nan take, kana bayarwa a baka, kana karɓa ka miƙa. Ba a san jinkiri. Duk da canji halal ne, amma jinkirin riba tana shiga. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadan biyadin, ayi nan take, hannu da hannu. In transfer aka yi maka, kai ma yanzu kai. In cash aka baka, kai ma yanzu ka bayar. To sannan akwai riba ta ajiyar banki, interest da ake cewa. Akwai riba ta mutanen da ta bashi. Zan baka bashi, mu yi agreement, mu rubuta rana kaza ga watan kaza zaka biya ni. Idan lokacin yayi sai in sauri in tare ka in ce wane, yau ne ranar biyan ka bashi, Amma idan kana so zan ƙara maka kwanaki, amma kai ma za ka ƙara wani abu, wannan ma riba ce. Irin wannan ribar ita ce sai ka wayi gari kaga kuɗin ruwan ya zo ya fi uwar kuɗin yawa. Mutum zai je ya ci bashi a banki, interest suna ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa, sai interest ɗin ya zo ya ninninka ya fi kuɗin asalin kuɗin da aka karɓi bashin ma yawa. To wannan ita ake kira da ribal fahish. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku ci riba riɓanye ninkin ba ninki. Ya ƴan uwa, riba bala'i ce, riba musiba ce. Ba mutanen da za su rinka mu'amala da riba Allah ya ba su su zauna lafiya. Yana daga cikin abin da ke karya economy, karya tattalin arziki, rusa ci gaban al'umma shine mu'amala da riba. Domin Allah ya yi alkawari, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ya alkawarin duk dukiyar da ake mu'amala da riba a cikin ta sai ya lalata ta. Kuma ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku guji abin da ya ragowa na riba in dai da gaske ku masu imani ne. Idan ku ba ku yi haka ba, to Allah yana shelanta muku za ku yi yaƙi da shi. Tun daga Fatiha zuwa Nasi ba wani laifi a Ƙur'anance da Ƙur'ani ya ce me yin sa faɗa yake da Allah sai riba. A Ƙur'ani dai babu. Kamar yadda a hadisi, cikin dukkan littattafan hadisi, da wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, ba laifin da annabi ya ce me yin sa faɗa yake da Allah sai faɗa da waliyan Allah. A hadisin Abu Zar al-Ghifari, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Abdullahi dan Abbas ya ce a ranar lahira Allah zai tattara masu cin riba sai ya ce khudhu aslihatakum lil harb, ku ɗauki makaman naku mu gwabza yaƙin. Wannan kalma ce da Allah zai faɗe ta don tsoratarwa da tozartarwa da kunyatarwa da sanya musu firgici, domin ba wani wanda zai yi faɗa da Allah ya yi tsammanin nasara. A hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce riba tana da ƙofofi da yawa, sun kai 70 da ƴan kai, ma'ana matakai matakai na zunubi. Mafi ƙanƙantar laifin riba ta fuskar muni shine mutum ya sadu da uwarsa. Mutum ya yi fasikanci da uwarsa, to shine mafi ƙanƙantar aji na laifin riba. Da me wannan zaka iya kwatanta shi? Yau mu'amalar riba a cikin mu ta zama ruwan dare gama duniya. Ka sani ko baka sani ba, an ciyar da kai ko ka ciyar kai ma baka sani ba. Kuma saboda illar riba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala hum sawa. Allah ya tsine wa mai cin riba da wanda yake ciyarwar. To waye mai ci? Wanda yake karɓa. Waye mai ciyarwar? Wanda yake bayarwa. Shi yasa malamai suka ce idan ba dole ba, in ba larura ba, haramun ne mutum ya kai kuɗinsa banki, bankunan riba, wanda yau ɗaiɗai ne a cikin mu ba mu da kuɗaɗe a bankunan riba. Domin ko ka sani ko baka sani ba, kana ciyar da riba. Kuma annabi ya ce da mai ciyarwar da mai cin da wanda ya kafa bankin da kai da ka ɗau kuɗin ka kai masa ake mu'amalar, ko ba ka karɓa, duk ɗaya kuke. Wa katibahu, da ma'aikatan banki da lauyoyin banki, wa shahidaihi, da shaidun banki. Abinda zai fi baka mamaki, an tambayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani game da hukuncin gadi a banki, sai ce ai yafi sharri. Kai yanzu a tunaninka manaja kake hangowa, ya ce to ai mai gadi yafi sharri, shi yake tsare kuma shi yafi ƙaramin albashi, a baya fi zunubi. Domin yau da duk masu gadi za su yi tawaye su ce mun daina gadin bankuna, bankunan ba za su zaune ba.
Da ba ka je a ɗauko maka list ɗin albashin banki, za ka ga masu gadi su ne ƙasa, amma kuma su ne sama in aka juya takarda a wajen Allah ta fuskar laifi. Ya ƴan uwa, idan bai zama dole ba, babu kai babu ajiya a banki, amma a babin larura, ad-darura tubihu al-mahdura. Amma dai wannan shine asalin hukunci na shari'a. Laifi na biyar kenan. Laifi na biyar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, mun faɗi, ku tuna mun, al-ishraku billah, as-sihru, qatlun nafsi, aklur riba, ko sai aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cin dukiyar maraya bisa ga zalunci, su sani wuta balbal suke ciwa cikinsu. Abin nufi, a ranar lahira duk dukiyar marayar da ka ci, Allah zai mayar maka da ita ta zama wuta a cikin ka, yi maka azaba da ita. Daidai da hadisin Ummu Salama da Annabi ya ce, allazi ya'kulu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Wanda yake ci ko yake sha a kwanan zinare ko na azurfa, to ya sani wutar jahannama yake kwankwada. Ma'ana ruwan da ka sha a kofin zinare ko azurfa, ko tuwon da ka ci a kofin zinare ko azurfa, to a ranar lahira za a mai da waɗannan su zama wuta a cikin ka, ai maka azaba da su. Shi yasa Allah ya ce, wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan. Kar ku kusanci dukiyar maraya sai da kyakkyawan manufa. Mecece kyakkyawan manufa? Malamai suka ce shine da niyyar bashi zaka biya, in kai mai riƙe masa kuɗin ne, kar ka ci da niyyar bilis. Domin Allah ya ba mu ka'ida, wa man kana ganiyan falyastafif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Idan aka ce yatama, jam'i ne na yatim. Yatim shine wanda ya rasa uba, ba wanda ya rasa uwa ba, shi ma kuma kafin ya balaga. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Rashin uwa ba maraici ba ne, rashin uba shine maraici. Domin meye maraicin? Shine rasa wanda zai ɗauki nauyinka. To daman ɗaukan nauyi wa ke yi? Uba. Ita uwa ko tana da rai, ɗawainiyar kuɗi ba nata ba ne. Akwai yanayin ma da ko ta yi sai an biya ta. Idan miji ya rabu da matarsa kuma suna da yaro jariri, uwar ko tana da ruwan nonon da za ta shayar, tana da damar ta ce ba za ta shayar ba sai an biya ta. To da haka kaga ashe ɗawainiyar kuɗi asali akan wa take? Uba. Shi kan ko ya mutu bata sauka a wuyansa ba. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce rashin uba shine maraici. To sannan kuma kada mutum ya zama ya balaga. In ka balaga kai ba maraya ba ne. Domin a hadisi manzo Allah ya ce la yutma ba'da al-bulugh, ba a maraici bayan an balaga. Amma ba a ƙasar Hausa ba ko? A ƙasar Hausa in ka je danja inda ake ba da hannu, motoci suna wucewa, sai ka ga mutum kamar jinjirin samuda yana wallahi ni maraya ne, wai saboda yana so ka taimaka masa. Don haka ne duk duniya kowa ma maraya ne mai. Dukkan mu ƴaƴan Adamu ne. Yau Adamu yana nan ne? To ashe duk marayu ne kenan. To da haka ƴaƴan uwa masu albarka, cin dukiyar maraya haramun ce. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la a'anatakum inna Allaha kana azizan hakima. Inna Allaha azizun Hakim. Suna tambayar ka game da maraya, sai Allah madaukakin sarki ce kulka ce da su islahul lahum khair, gyara cikin sha'anin maraya shine alheri, shine zaman lafiya. Wani ya tambayi Annabi, ina da maraya, wani laifi zai mun in dake shi? Sai ya ce irin laifin da ɗanka in yi maka zaka dake shi, shi ma marayin in yi maka ka dake shi. Cutar maraya ba shine kaɗai cin dukiyarsa ba.
Yana daga cikin cutar maraya ka bar shi ya sangarce ya lalace. Akwai mutumin da zaka ga shi ya cuci maraya ne ta hanyar ya cinye masa kuɗi, wani kuma ya cuci maraya ne ta hanyar ya tila masa gata, ya bar shi ya lalace. Wannan duk cutar maraya ce. Shi yasa Allah ya dunkule ya ce ku kyautata musu. To ku kyautatawa, cin dukiyarsa baya cikin kyautatawa, barin sa ya sangarta ya lalace baya cikin kyautatawa. Da haka mu kula da wannan. Amma yatimi fil jannati ka hatai, ni da mai kula da maraya aljanna kamar haka muke. Yana daga cikin abin da annabawa suke tunƙaho da shi shine ɗawainiyar marayu, ɗawainiyar marayu. Da haka mu ma mu zama masu kula da ɗawainiyar marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana duk wanda yake cikin damuwa ya shafi kan maraya, Allah zai yaye masa damuwarsa. Malamai suka ce shafa kan maraya ba shine wai ka shafa masa kai ba, ana nufin ka tausaya masa. Kar ka zo kawai kai ta shafa kan yaran mutane, kinaya ce. To da haka yana daga cikin manya-manyan zunubi cutar marayu, wanda shine zunubi na nawa? Na biyar. Na shida, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tawalli yawm az-zahfi, juyawa a guje a ranar yaƙi wajen jihadi. An fita filin daga, mutum ya ranta a nakare. To Allah subhanahu wataala baya son wannan. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitumul ladina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin dubrahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bisal masir. Ya ku waɗanda suka yi imani, a hirɗinku in aka fita filin daga wani ya juyo a guje. Ubangiji ya ce duk wanda ya juyo a guje daga cikinku a irin wannan rana, illa mutaharrifan liqitali, sai dai mai niyyar kwantan ɓauna, mai niyyar dabarar yaƙi, irin abin da ake cewa ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne, to sai dai irin wannan. Aw mutahayyizan ila fi'atin, ko kuma kaga wata jama'ar musulmi a wani ɓangaren za a yi galaba a kansu, sai ka fita daga inda kake ka kai musu ɗauki. To in ba wannan ba, sai Allah ya ce faqad ba'a bi ghadabin min Allah, duk wanda ya juya da fushin Allah ya juya. Wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa ita ce wuta, wa bisal masir, makoma ta yi muni. Da haka shi musulmi kullun so ake ya zama jarumi, ya zama sadauki. Jarumta ba ta sa mutuwa, tsoro baya tsawaita kwana. Duk yadda ka kai da jarumtakarka ba za ka mutu da sauran kwananka ba. Duk yadda ka kai da tsoronka ko baka isa a ƙara maka kwana ba. Shi yasa idan mutum ya san wannan, babu wani tsoro, kuma musamman akan abin da yake na gaskiya. Ina tsoro akan gaskiya? In dai masu rashin gaskiya ba su tsorata ba, to don me masu gaskiya za su tsorata? Khalid ibn al-Walid, Saifullahi al-Maslul, wanda malaman tarihi suna faɗa dan mubalaga, suka ce a jikin Khalid babu tsakanin ƙofar gashi da ƙofar gashi da babu ciwo, sara ko suka ko yanka, duk jikinsa kaca-kaca haka yake. Tun Khalidu bai musulunta ba jarumi ne. Kar ku manta a yaƙin Badar rundunarsa ce ta yi galaba a kan sahabbai a yaƙin Uhud, rundunarsa ce ta yi galaba a kan sahabbai har aka karya wa annabi haƙori, aka fasa masa kai saboda jarumtakar Khalid. Sai da kai Khalid a zamanin Sayyidina Umar ya daina sa shi kwamandan yaƙi, saboda duk yaƙin da ya turje in an sa Khalid Allah yana ba da nasara. Sai Umar ya daina sa shi saboda kar a canfa shi. Manzo Allah da kansa ya masa kirari da laƙabi da Saifullahi al-Maslul, takobin Allah zararre. Amma kun san Khalid da ya zo zai mutu a shimfiɗarsa ta mutuwa, yana gab da zai mutu ya fashe da kuka da yaga an kewaye shi. Aka ce me ya faru? Ana gaya masa falalolinsa, kai kai kaza, kai ka buɗe gari kaza na arna, kai kai kaza, kai kai kaza. Yace to amma ba irin wannan mutuwar na so ba. Yace duk kataniyar da muka yi a duniya so muka yi mu mutu a filin daga, Amma Allah bai yadda ba, ba a nan ya kaddara mana ba a nan. A ƙarshe sai cika da wata kalma mai ban al'ajabi, ya ce ala fala namat a'yunul jubana. Allah kar ka bar idan matsoraci yayi bacci. To da haka musulmi kullun so ake ya zama jarumi musamman akan gaskiya, sadauki musamman akan gaskiya. Kuma fa jarumtaka ba shine kullun a ji kana hayaniya da bambami ba. Ita jarumtaka salo-salo ne. Manzo Allah shi yafi kowa jarumtaka a duniya. Duk jarumtaka wani sahabi da zaka faɗa, sahabban da kansu suke cewa annabi ya fi mu jarumtaka. Kun san yadda ake gane jarumi? A lokacin da bala'i yayi bala'i, to jarumin gaske a lokacin tsuminsa yake motsawa. Amma idan ka ga ƙura bata kai ƙura ba yana kyarma, to ba jarumi ba ne, ƙauran mata ne. Ba jarumi ba ne, ƙauran mata ne. Irin samarin nan da zaka rinka ganin su a cikin gari, wai ana kaɗa musu wuƙa suna wasa, ana kaɗa musu kiɗa suna goga wuƙa. Da Allah rabu da su. Wannan ƴan ganganci ne, amma ba jarumai ba ne ba. Ko a lokacin da ake dawa ɗin sosai, ai su sarakan dawan ba sa kirari a gida, su sai an je daji. To sahabbai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jarumtakarsa ba ta motsawa sai lokacin da duk wani jarumi ya gama tsorata. Domin idan bala'i yayi bala'i, jarumai guduwa suke, to a lokacin sarakan jarumai su kuma tsumin su yake tashi. Ku kalli a yaƙin Hunainu da Allah ya ce kowa sai da ya gudu. Abubakar ya gudu, Umar ya gudu, Uthman ya gudu, Ali ya gudu, duk sun gudu. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falan tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Amma lokacin manzon Allah ya hawo kan taguwarsa yana kirari yana a nan nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Ali yana cewa kunna idha hamiyal watisu naluzu bi rasulillah. Mun kasance idan tukunyar yaƙi ta ɗauko ta fasa, to duk sai mu dawo bayan annabi mu koya. To amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sauƙin hali, yana da sauƙin kai. Da haka kar ka ɗauka jarumtaka kullum shine jan ido. A'a, jarumtaka kamar yadda malamai suka yi ta'arifin ta shine wajen jan ido ai jan ido, wajen taushi ai taushi. Shi ma jarumtaka ne. Shi kansa gudu nau'i ne daga cikin jarumta. Ko ba haka ba? Yau. Shi yasa Khalid din da muke faɗa, Khalid din da muke faɗa, akwai lokacin da ana gumurzun yaƙi, musulmi suna shan wahala, ana ta zubar da sojojin musulmai. Kwamandan yaƙin shi kansa yayi shahada, sai Khalid ya karɓi tuta. Da ya karɓi tuta, ya hanga ya hango, ya ga cewa yaƙin babu nasara, dabaru sun kulle, sai ya sulale sai ya gudu da sojojinsa. Da aka dawo gida sai wasu daga cikin sahabbai suke masa ihu suna ya zama farraru. Sai manzo Allah ya ce a ba farraru ba ne, karraru ne. Ma'ana ba mai gudu ba ne, mai kwantan bauna ne. Da haka wajen taushi ai taushi shi ma jarumta ne, wajen kaushi ai kaushi shi ma jarumta ne, wajen a tafi gaba a tafi gaba jarumta ne, wajen a dawo da baya an an dawo da bayan shi ma jarumta ne. Da haka dai shi musulmi kullum ya zama jari. Na ƙarshe cikin waɗannan jerin gwanan manya-manyan zunubai masu halakarwa guda bakwai da annabi ya faɗa shine wa qazfil mu'mina muhsanatil mu'minatil ghafirat, da ƙazafi da sharri ga wacce bata ji ba bata gani ba kuma mumina. Malamai suka ce hadda mumini. Ma'ana ƙazafi yana cikin manya-manyan kaba'irul zunub. Ka ƙirƙiri magana ba a ji ba ba a gani ba, ka jefi wani wanda bai ji ba bai gani ba da ita, dan ka ɓata masa, dan ka ci zarafinsa, dan ka tozarta shi. Ubangiji ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun azim. Lalle waɗanda suke jifan muminai mata gafalallu, to haƙiƙa an tsine musu a duniya kuma an tsine musu a lahira.
Me ake nufi da mumina? Me ake nufi da gafalalliya? Mumina ko mumini su ne aka san kamalallu, su ne waɗanda idan kai musu ƙazafi to ka keta mutunci, ka keta alfarma. Abin nufi, wanda ba mumini ba, idan kai masa ƙazafi, ko da a ce abin da ka jefe shi da shin bai aikata ba, to ba za a yi maka haddi ba, domin shi ɗin ba mumini ba ne, mazanna ne, abin zargi ne da tuhuma. Bari mu bani misali mai sauƙi yadda za mu fahimta. Ƙila yanzu mutum ne ana, sai ka ce masa shege. Shege ba irin tamu ta Kano ba, domin shege ta Kano yabo ce. Ba duk lokacin da ba Kano ya ce maka shege ba ne yake nufin kai baka da iyaye. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, yana alƙalin alƙalai. Wata rana wani ya kawo masa ƙara, ya ce wani ya mun ƙazafi. Ya ce me ya ce ma? Ya ce ya ce mun shege. Ya ce ba Kano ne? Ya ce eh. Ya ce to ba shi ba zagin ka yake ba, yaban ka yake. Su kana in sun ce shege yabo ne, domin a Kano ne za ka ga kyakkyawan mace a ce shegiyar yarinya, ana nufin kyakkyawa. Shegiyar mota ana nufin mai kyau. Kai ko malami ne ya isa sai a ce shegen malamin, ma'ana wanda ya iya. To ba irin wannan ba, shege ta ma'anar wanda bai da uba. Idan mutum ɗan arna ne wanda su an san ba sa aure irin namu na musulunci, sai ka ce masa shege da nufin wanda bai da uba, to in ya kai ka kotu musulunci ba za a hukunta ka ba, saboda Bahaushe ya ce na shiga bata ɗauka ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Duk mutumin da iyayensa ba aure suka yi ba sai suka haife shi, to me shigantakar? Ai mai ita kenan. An gane ko? Kamar mutum ne a same shi a cikin gidan mutane, bai ɗau komai ba, amma dai gidan a kulle, kuma a zo a same shi a ciki tsamo-tsamo, karya ƙofa yayi, haurowa ta katanga yayi, oho. Wannan in ka ce da shi ɓarawo kayi laifi? Amma fa baka kama shi da kayan sata ba. Saboda me? Saboda ya jefa kansa a cikin tuhuma da zargi. To sharaɗin kafin kai wa mutum ƙazafi, ƙazafin ya ci shi, kai kuma a hukunta ka, sai in ya zamo yana cikin tuhuma, a baya cikin tuhuma. To kaga wanda ko baya cikin tuhuma shine mumini. To shi yasa Allah ya ce sharaɗin ya zama wanda za a yi wa ƙazafin mumini ne. Kenan kafiri ko an masa ƙazafi ba a yin haddi na ƙazafi. Amma cewa ba a yin haddi na ƙazafi ba kuma yana nufin fa ka ci banza ba. A'a, za a yi maka ta'aziri, ka zage shi, amma ba za a yi maka haddi na shari'ar musulunci na cewa ka yi masa me ƙazafi ba, domin an san su ba sa aure aure irin na musulunci. To aure ko wanda ba irin na musulunci ba, me bambancin sa da zina? Makota ne, ko ba haka ba? To sannan ko mutum ya kasance mumini amma kuma sai ya zama bai da kamun kai, to idan an yi masa ƙazafi wannan ƙazafin yana iya cin sa, ko kuma shi wanda ya yi masa ƙazafin ba za a yi masa haddi ba. Misali, mutum ne an san musulmi ne, an haife shi da aure, amma kuma bai da kamun kai, yana yawace yawacen banza, kai dai baka taba kama shi yana zina ba, sai ka ce masa ɗan iska. Ɗan iska da ma'anar mazinaci mara kamun kai. In ya kai ka kotu ba za a ce ka yi masa ƙazafi ba, domin an san a tarihinsa bai da kamun kai, amma dai kai baka kama shi da handar cewa yana zina ba. To haka nan in mace ce an san cewa ba ta da kamun kai, to idan wani ya mata ƙazafi ya ce ‘yar iska, yana nufin mara kamun kai, ko ya ce mazinaciya, to ko ta kai kotu ba za a yi maka haddi ba, amma za a iya maka ta'aziri saboda ba ta zama gafila ba. Gafila ita ce wacce kwata-kwata abin da aka zarge ta da shi ɗin ma ba ta haɗa hanya da abin ba, kamar na Aisha, kwata-kwata abin da aka zarge ta da shi ɗin ma ba ta kama hanyarsa ba, ba su haɗa hanya ba.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi wa Aisha ƙazafi, cikin hanyoyin da Annabi yake bi yana jin labarai, ya kira yarinyar ta Barira, yace Barira, Barira mai yi wa Aisha aiki ce, sai ce me zaki faɗa game da uwar ɗakin ki? Kin ji abin da ake cewa game da ita. Sai ta ce ai ba abin da na sani game da ita face yarinya ce wacce sai ma ta zo ta shanya gari, tana jiran garin ya sha iska ta zo ta yi abinci, amma saboda yarinta sai bacci ya ɗauke ta, awakai su zo su cinye garin ma bata sani ba. Dan Allah mai irin wannan tunanin kana tsammanin za ta je ta aikata zina? To shi yasa Allah da ya tashi jan kunnen masu yin ƙazafi sai ya ce innal ladzina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati. Kaga waɗannan sifofin guda uku suna da matuƙar muhimmanci. Muhsinat mai kamun kai, mu'minat mai imani, gafila da wanda kwata-kwata ma babu tunanin abin a zuciyarta. Lu'inu fi dunya wal akhirah. To da haka yana daga cikin manya-manyan zunubai ka jefi wanda bai ji ba bai gani ba da wani laifi, shi yayi gabas laifin yayi yamma, dan ka ɓata masa suna, dan ka ci zarafinsa, dan ka ci mutuncinsa. Musamman irin abubuwan da suke faruwa yau a social media, muna ji muna gani yadda ake zagin masu mutunci, ake musu sharri, ake musu ƙage, ake musu ƙazafi. Yau social media ta sa kowa ganinsa ake mara mutunci, domin ba wanda ya gagara a zubar masa da mutunci, ba wanda ya gagara a zage shi, ba wanda ya gagara a yi masa sharri. Kuma ku lura da kyau, abu guda biyu an fi wa mutane sharri da su, ko dai mata ko kuɗi. Duk wanda yake so ya ci mutuncin ka ko ya maka sharri, in ya jefe ka da ɗayan wannan ya gama da kai. To da ka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani su dai manyan zunubai sharaɗin Allah ba zai shigar da kai aljanna ba sai ka nisance su. Sannan yayi alƙawarin idan ka nisance su shi kuma zai kankare maka ƙanana, to sannan shi kuma sai ya saka aljanna. Sannan su manyan zunubai mumini baya yin su, ko yayi in ta bayyana gare shi to zai daina, baya yadda su aure shi. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne wanda suka aikata wata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawukansu, dhakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, sun san ba mai gafarta zunubai sai Allah, wa lam yusirru, ba sa dogewa, ala ma fa'alu, a bisa ga abin da suka aikata, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani. Yana daga cikin abin da Allah ya zargi kafirai da shi shine suna bari manyan zunubai suna aurarsu, suna mai da su jiki. Wa kanu yusirruna alal hinsil azim, sun kasance suna dogewa akan manyan zunubai. Shi ka'ida duk girman zunubi in za ka yi ka tuba ka rabu da shi, to bai gagara Allah ya yafe maka shi ba. Kuma duk kankantar zunubi in za ka bari ya auri jikinka ka ci gaba da yinsa, to ya zama babban zunubi a haƙƙinka. Malamai suna cewa la sagirata ma'al israr wala kabirata ma'al istighfar. Duk kankantar zunubi idan ka mai da shi jiki, to yanzu a wajen Allah babba ne kai a haƙƙinka. Duk girman zunubi in zaka tuba, komin girmansa bai gagara Allah ya yafe maka shi ba in dai ka tuba ka bar shi. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kai yana daga cikin wata rahama ta Allah subhanahu wataala, in ka aikata ma babban zunubin kuma ka tuba tuba na gaske, to ribar kafa wai kura ta taka kwado, sai Allah ya mayan maka da shi ma ya zama lada. Wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznuna wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'ab lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. To in haka ne a ƙarshe, da wanda ya taɓa yi da wanda bai taɓa yi ba, kacici kacici na ilimi, waye ya fi falala?
Yanzu da yawa idan an zo ana maganar sahabbai, duk darajarsu da martabarsu da kuke ji ɗin nan, da yawancinsu sun taɓa shan giya, da yawancinsu sun yi zina, da yawancinsu sun bauta wa gumaka. To yanzu kana tsammanin da su da kai a yau waye wani? Saboda me? Saboda su sun ci garaɓasar wannan aya. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kuma a lokaci guda ba ta akai kai ma ka je kai za a yi maka ba. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gina masa gida a aljanna. Waɗanda suke gudanar da wannan masallaci, Allah ya musu jagoranci. Allah madaukakin sarki ka yawaita mana ire-irensu a cikin al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alheri. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alheri. Sannan mu kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara, ya ba mu ikon aiki da shi. Kamar da muka faɗi, akwai tambayoyi. Zuwa yanzu tambaya ɗaya ce take hannuna, kuma ita kaɗai zan karanta. Saura sai su haƙura. Saboda time. Malam, mai tambayan yana cewa mutum ne ya sayi kaya da sauƙi, kuma sai ya zo ya tsananta wajen sayarwa. Me hukuncinsa?
Yana daga cikin kurakuran da muke yi wajen bayanin riba. Kun san a fassarar Bahaushe, riba idan ta burin ƙasa ta yawa wai tana zama riba. Babu inda riba take zama riba. Idan yau ka sai kaya ₦10, sai ka sayar da su tiriliyan, duk riba ce, bata zama riba ba. Baya daga cikin kashe-kashen riba da mashigar riba shine yawaitar riba, wannan baya daga ciki. Da haka na san akwai da yawa waɗanda suke da irin wannan tunanin, domin sau da dama zaka ji ana kai wannan riba ai ta zama ma riba. Ba inda riba take zama ne riba. Amma abin da musulunci ya ce shine ana so mutum ya siya da sauƙi, ya siyar da sauƙi. Allah yakan yi masa albarka. Manzo Allah yayi addu'a ya ce naddara Allahu imra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Allah ya albarka ga ɗan kasuwa mai sauƙin siye, mai sauƙin siyarwa, mai sauƙin karɓar bashi. Malamai suka ce sauƙin saye an san shi, sauƙin sayarwa an san. Ka matsawa abokin cinikinka, ka matse masa riba, wanda galibi wannan ya fi bayyana a cikin cinikin iyayenmu mata. Shi yasa sau da dama mata suna ganin maza ba su da wayo. Saboda shi namiji baya ɓata lokaci, da ka ce masa kaya ₦10, da ya ce haba 8, a cikin minti 2 sai ku gama cinikin, sai ya karɓa, ko ya siya ko ya bar maka kayanka. Amma mace akan ragin silai 5 sai ta hirar minti 30. Haba mai sunan kakata, haba kaza, haba, sai ta yi. To shi yasa sai kaga su sun fi samo sauƙi. Idan yau ka je ka siyo kaya, matarka ta siyo, in kuka gwada sai ka ji farashin ka yafi nata tsada. To shi yasa da ka siyo kaya, matarka ta ce maka nawa ka siyo, ka faɗa, wata sai ta dariya ta ce wallahi an cuce ka, saboda in ita ce ba haka za a siyan mata ba. To irin wannan a shari'a ba a so, ba a so, saboda shari'ar musulunci ba ta son ɓata lokaci kuma akan abin da bai taka kara ya karya ba. Akan ragin ₦5, a matsayinki na mace mai kima mai mutunci, kin yi dariyar minti 10 dan ai miki ragin ₦5? Ai kaga girma ya faɗi, wai raƙumi ya shanye ruwan ƴan tsaki. To haka nan sauƙi wajen siyarwa. Sauƙi wajen siyarwa shine ka sa farashi gwargwadon yadda kai ka fita kuma baka matsa wa mutane ba. To sauƙi kuma wajen karɓar bashi, idan kana bin mutane bashi, kar ka rinka takura musu. Yanzu wani idan yana bin ka bashi, to sai ya daidaici a wani sahu zaka zauna, sai ya zo ku zauna tare dan yayi ma tunin kuɗinsa. Duk inda ya san zai matsa maka, ya takura maka, wai ka dai san yana bin ka bashi, to sai ya rinka yin haka. To wannan ba a so. Akwai mutumin da in yana bin ka bashi, lokacin biyan bashi yayi baka biya ba, sai ya zo ya tare a ƙofar gidanka. Sai kaga wani ya daina shiga cikin mutane, ko gidansa sai dai ya haura ta katanga, ko gidansa da asuba ta yi ya fita, saboda ya san in dai ya bari gari ya waye, to wanda yake bin sa bashi zai zo ya takura masa, kuma alhalin ba wai kuɗin biyan ne yake da shi ba, bayi da shi ne. To irin wannan ma shari'ar musulunci ba ta so. To da haka dai riba ana so ta zama saisa saisai, tana jawo albarka.
Kuma wannan ga dukkan ƙwararren ɗan kasuwa ya san wannan. Da ka sa riba ta ₦20 misali, amma ka yi sati ba a siya ba, gwanda ka sa riban naira uku uku a sati ka siyar sau uku ka ƙaru. Wannan yana daga cikin dabarun kasuwancin da Inyamurai suka fi da yawa daga cikin mu a yau. Sai ka ga musulmi yau ya gudu ya tafi siyayya wajen Inyamuri saboda zai samu riba a ragin ko da ₦5 ce akan na ɗan uwansa, ko silai 5 ce. To su suna da dabarar su sanya riba ƴar kaɗan, su yi maza su siyar su ƙaro, su yi maza su siyar su ƙaro. Kan ka sayar da ɗaya sun sayar da biyar. Duk da ribar taka ta fi tasu yawa, amma a kaɗan ɗin sun ninka ka, sun kamo ka. To da haka wannan shine abin da yake akwai, amma dai kamar yadda na faɗa, duk yawan riba ba ta zama riba. Baya daga cikin abin da ake kira da suna riba yawan riba. To sannan kuma rashin sauƙi a cikin komai yana jawo mummunan yanayi, kamar yadda sauƙi a cikin komai shi kuma yana jawo alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce tausasawa ba a sa ta a cikin komai sai ta yi masa kwalliya, kausasawa ba a sa ta a cikin komai sai ta munana shi. Kuma Allah yana bayarwa ta sanadiyar tausasawa abin da baya bayarwa a sanadiyar kausasawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ku sauƙaƙa, kada ku tsananta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bakan dabiyar addu'a, ya ce duk wanda yake da wata dama akan al'ummarsa. So da dama muna ɗaukar wannan hadisin kawai akan masu mulki, a'a, har 'yan kasuwa. Allahumma man waliya shay'an min amri ummati fashaqqa alaihim fashquq alaihi. Allah, duk wanda ya samu wata dama akan al'ummata, sawa'an daman nan ta kuɗi ce, daman nan ta mulki ce, daman nan ta ilimi ce, kai koma ta mece ce, sai ya tsananta mata, Allah kai ma ka tsananta masa. Da haka mu kiyaye ‘yan kasuwa, ana shiga aljanna ta hanyar kasuwanci, kuma ana shiga wuta ta hanyar kasuwanci. Har ma Annabi ya faɗa a wani hadisin, hadisi ne kudusi, ya ce a lahira za a zo da wani ɗan kasuwa bai yi wani aikin alherin da zai shiga aljanna ba. Duk abin ciki takaddunsa bai da wani abin da zai shigar da shi aljanna, la sallah, la azumi, la tauhidi, la bin iyaye, duk bai yi abin da ya kai a saurare shi ba. To amma yana da wata ɗabi'a ɗaya. Ɗabi'ar ita ce shi ɗan kasuwa ne, yana da yara, kuma yana ba wa mutane kaya su siyar su kawo masa kuɗi. To yadda yake yi shine, idan ka karɓi kayansa, idan yamma ta yi sai ya tura yaransa ya ce ku je wajen duk wanda suka karɓi kaya ku karɓo mana kuɗinmu. Amma yakan ce da su duk wanda kuka je kuka tarar da ga kayan bai siyar ba, babu kuɗi, kar ku karɓo, ku ban masa. To wannan abin kawai shi za a zo da shi a takardarsa. Mala'iku za su ce wa Allah, tare da ya fi su sani, su ce yana da wata ɗabi'a shine tausasawa. To sai Allah subhanahu wataala ya ce da mala'iku ni na fi shi cancantar in yi wannan, da haka shi ma na tausasa masa. To da haka ƴan kasuwa su zama masu tausayi, su zama masu cin riba kaɗan, Allah zai sa mata albarka. Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Allah ba da lada. Tambaya ta biyu mun same ta kai tsaye daga wanda ya abin ba tare da rubutu ba. Tambayar sai ita ce, malam, mutum biyu ne Kiristoci suka yi aure, sannan sai suka musulunta, ya matsayin auren nasu?
Auren su yayi. Ba a canja aure ga wanda yake da ba musulmi ba ya zo ya musulunta, ba a magana aure. Manzo Allah yakan bar su akan auratayyarsu. Sai dai ka'ida shine idan adadin matan, wannan wani ƙari ne, idan misali wanda ba musulmi ba yana da mata sama da huɗu, to shi wannan idan ya musulunta da matansa duka su ma suka musulunta, mu ɗauka yana da mata 10, sai duk suka musulunta shi ma ya musulunta, to abin da Annabi yake cewa zaɓi guda huɗu a ciki. A nan ba za ka ce masa a kawo da amar gida da uwar gida da uwar gida da amarya da kwari da tsakar gida ake cewa ƙwaryar gida, ba a cewa haka. Ba shi dama za ka ya darji huɗu a cikin goman nan. In ma ta ƙarshe ya ɗauko ya ce ita ce ta ɗaya, ba ruwanka. Amma dai iya huɗu za a ce masa zaɓi huɗu a cikinsu, sauran ka sallame su. Haka manzo Allah yake wa maguzawan da suka musulunta masu mata sama da huɗu. Amma ba a magana gyara ɗaurin aure. Da haka ba a gyara wa wanda ba musulmi ba aure, ana tabbatar da shi akan aurensa ne, saboda akwai matsaloli da yawa in ka ce za ka shiga wannan ɓangaren.
Yanzu ka ɗauka ya yi ‘'ya'ya 10 da matarsa, sai zo suka musulunta, kuma sai ka ɗauko maganar aure, to ‘'ya'yan kuma ya za ka yi da su? In ka rusa auren, ka rusa ‘'ya'yan. Da haka musulunci baya maganar ‘'ya'yansu. Annabi bai taɓa gyara wa wani wanda ya musulunta aure ba, kawai yakan bar su da aurensu. Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillah, malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kafin mu bar wajen gaba ɗaya, akwai jawabai guda ko kuma akwai Sautu Sunna Sheikh Abdullahi Zakariya yana da ɗan jawabi da zai na minti 2. Za mu gaishe shi kafin malam ya saka wannan.
Allah ya gafarta mana.
Wannan.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Malam Lawan Sheikh Abubakar Triumph, sunanka ya shiga duniya gaba ɗaya. Allah ya saka maka da alkhairi da wannan ziyara ta gari Misau. Da wannan zuwa, Allah ya saka da alkhairi, kuma ka zo ka ba mu madarar ilimi da hikimomi da Allah ya sanya a bakin ka, Allah ya ƙara kare ka. Wato ba wa'azi zan yi ba, jawabi ne da aka yarda aka kallafa ne bayani a kansa.
Ai zai da in ka ba shi.
A'a. Wato dalili ne yasa na zo, tun da dama mutum ɗaya ne zai yi wa'azi. Na zo shigowa yanzu sai ake sanar da ni cewa batu da aka yi, akwai mimbari da muke karɓa haya a dukkan taruka da ake a cikin garin Misau. To kuskuren da muka yi, wannan mimbari gaskiya ba mimbari ne na mu da ɗan uwa ahli sunna ba. Abu ya kai inda ya kai, har an je an biya kuɗi, an yi komai, sai masu mimbari suka ce in dai Sheikh Malam Abubakar Lawan Triumph ne zai hau mimbarin, ba za a bayar ba. Kuma muna tabbata da cewar kaska za ta mutu da haushin kifi. Kaska za ta mutu da haushin kifi. Idan akwai mayu, to Malam Lawan ya sha wa ma ramaita iz ramaita walakin la harama. Mun rubuta wannan da mun sha a matsayin maganin mayu. Malam, ina jin kai ma ka sha. Malam ya ce shi ma ya sha. To yan uwa, wannan dalilin ta sa muka yanke shawari yanzu a masallacin nan. Yanzu mun yi shugaban rundunar agaji na Misau ya mana lissafin mimbari. Za a haɗa mimbari a ₦170,000, wanda kowa azin ƙasa za a iya yi a kansa. A tashi a zagaya, za mu haɗa kuɗin mimbari a yau, za mu sayo kaya gobe da asuba, da shi za a yi taron gobe. Duk wanda ya yarda ya ɗaga hannu ce Allahu Akbar, ya taimaka mana. Agaji, a tashi a zagaya. Za mu haɗa mimbari, da shi za mu yi taro gobe. Insha Allah, a tashi a zagaya, Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, a taimaka, za mu sayo kaya a yau ɗin nan, a gobe da shi za mu yi taro in Allah da sai mu hawan kabbara a kansa. Allah ya taimake mu.
Cikin Allah saka da.
Account number, account number. Malam, a ba mu na masallaci. A ba mu na Malam Ɗanladi, rubuta mana naka. Eh.
Ba da naka ne, ba da naka, ba da naka.
Na malam?
Idris Kolo.
To, ai bani da shi.
To yanzu za a faɗa daga baya, a nemo shi, a nemo shi.
A'a, akwai buƙata dai a faɗi.
A nemo mana, a nemo. A nemo. Wannan din wani abu ne daban, wani abu ne daban. A nemo account da sai mu faɗe shi daga baya. Bismillah. Alhamdulillah.